Nijar ɗin dai wani sabon cece-kuce ne ya kunno kai tun bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fito ta kafofin yaɗa labarai ya jaddada matakin da ya ɗauka na hana ɗaukar ɗanyen man Nijar daga tashar Seme na ƙasar ta Benin, sakamakon abin da ya kira rufe ƙofofin tattaunawa da hukumomin Nijar suka yi kan batun buɗe iyakar ƙasa shan biyu da ma dawo da hulɗa ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Sai dai wasu na ganin cewa kalaman na shugaban ƙasar wato ba shine gaskiyar al'amari ba. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan fitawa ta shugaban ƙasar ta Benin dai ta shafe duk wata jita-jita da ake yi na cewa ko da gaske ne shugaban ƙasar ta Benin ne ya ce ba za a fitar da ɗanyen mai na Nijar daga tashar ruwan Seme a ƙasar ta Benin ba. Wanda ma shugaban na Benin ya ɗora laifin kacokam akan hukumomin Nijar da cewa su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da ƙasar ta Benin kan batun buɗe iyaka, inda yake cewa.
On ne peut pas dire que les échanges avec le Bénin sont interdits.
Ya ce, mu a ganin mu ba ta yiwa a ce duk wata hulɗa da ƙasar Benin Nijar ta hana a yi, kuma a ce wai bato zai zo a yankin ruwan Benin ya ɗauki ɗanyen mai na Nijar, ai hakan bai yi ba. Amma mu ƙofofinmu har yanzu a buɗe suke, yanzu komai na a hannunsu domin su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da mu. Sun ƙi manyan motocin Nijar su shiga Benin, sun ƙi 'yan kasuwar Nijar su yi amfani da tashar ruwan Kwatano. To kenan ya kamata su yarda cewa ita ma tashar ruwan Seme ta ƙasar Benin ba za su yi amfani da ita ba wajen fitar da ɗanyen mai na Nijar ba. Har yanzu a hukumance Nijar bata tuntuɓe mu ba kan dalilanta na ci gaba da rufe iyakokinta. Kuma ko wannan batu na ɗaukan mai, hukumomin China ne suka sanar da mu ba Nijar ba. Hakan kuma bai dace ba.
Via des prestataires privés. Non.
Waɗannan kalamai na shugaban ƙasa ta Benin Patrice Talon kalamai ne da suka tarar da wasu na 'yan ƙasa ta Nijar da ke cewa wai dan menene hukumomin na Nijar da na Benin ba za su zauna su tattauna ba, inda ma wasu suke ganin cewa ya kyauta Nijar ɗin ta buɗe iyakarta da Benin kamar yadda ita Benin ɗin ta yi, in ya so ita Nijar ɗin ta saka duk matakan tsaro da ya kamata ko don samun walwala tsakanin al'ummomin ƙasashen da kuma sauƙin zirga-zirga. Sai dai da yake magana kan wannan batu na shugaban ƙasar ta Benin, Malam Kabiru Isa, wani mai sharhi kan harkokin tsaro da kuma demokuraɗiyya da kare hakkin ɗan adam a ƙasar ta Nijar, ya ce shi a ganin shi batu ne ake ciki na idan maye ya manta shi mai ɗaya yana tuni tsakanin hukumomin Nijar da shugaban ƙasar Benin.
Shi Patrice Talon, lokacin da al'amurra sun ka faru na ƙasar shi da kan shi ya fi kowa zaƙewa ki domin shiga cewa an zaka an halakar da magabata waɗannan namu na ƙasa, kuma an rogazar da ƙasarmu domin biyan buƙatar aminansu. A yanzu kuma idan yana son ya nuna ma duniya cewa lalle hukumomi na Nijar na Abbas a shirya ko a zama a wani zama wanda dangance da haka, wannan magana tashi ba gaskiya ne kuma ba ta da tushe ko guda, zance na shi irin na 'yan matan amarya.
Mutane da dama dai sun bayyana nasu ra'ayi waɗanda suke ganin cewa ya kyautu a zauna a tattauna tsakanin hukumomin na Nijar da kuma na Benin, duk kuwa da cewa da dama sun kiya ɗauki muryoyinsu. Amma da yake magana, Omar Rigo, wani ɗan jarida mai zaman kanshi, ya ce idan har batun da shugaban ƙasar Benin ya faɗa gaskiya ne, to fa sun fi su gaskiya.
Saboda ita ƙasa ba a ramuwar gayya, amfanin 'yan ƙasa ake dibawa. Kowane shugaba babu abin da yake nema nashi, na 'yan ƙasar shi ne yake nema. To su da kansu suka fara cewa a lokacin da sai da yawo ta ce a liƙe iyakoki sun yi kuskure, sun liƙe iyakokinsu su Benin, suka nemi ƙasar Nijar gahara. Ya kamata su gafarta. To amma sai kun mini kaza, kun mini kaza, kun mini kaza, za mu ci gaba da gudanar da aikin.
Nan da dole sai an zamana.
Sai dole sai an zamana.
Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa hukumomin Nijar ba su fito suka ce ufan ba kan waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ba. Abin jira a gani dai shine matakin da su magabatan na Nijar za su ɗauka a nan gaba. Ganin cewa yuka da nama na cikin hannunsu kamar yadda shugaban na Benin ya ambata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar ƙwadago da ma wasu al'umma.